Barkanka da shigowa kundin sirrikan makaranta. Ka danna mana alamar subscribers, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida mai albarka na kundin sirrikan makaranta, muna wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya. To Allah ya sa haka, amin. Kamar yadda kuka sani, wannan gida mai albarka yana nan yana yi wa mutanen gidan fatan alkhairi, da wanda suka zo a da da kuma wanda za su zo a gaba. Dama mu burinmu a kullum shine mutane su kasance suna tare da mu, muna ba su sirrika masu amfani a gare su da kuma baki ɗaya da mu da su ɗin gaba ɗaya kowa ya ƙaru da juna. Kamar yadda kuka sani dai, dama a baya a wancan bidiyo da na muku alƙawarin cewa zan ba ku sirri na tsintuwa. To gashi in Allah ya yarda a yanzu zan ba ku wannan sirri na tsintuwa, sai ku kashe kunne ku saurara kuma sannan ku fahimci duk abin da zan faɗa muku. To shi wannan sirri dai shine ana wuridin wannan aya da zan faɗa muku yanzu: wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra. Ana yin ta ne, ana wuridin ne 1111 tsawon sati. Kullum sai ka yi, sai ka yi, kullum sai ka yi tsawon sati ɗaya. Don Allah ya yarda in dai kana yin wannan, za ka yi mamaki yadda za ka dinga tsintuwa akai akai. Ba wai dole sai tsintuwar kuɗi ba, ya danganta da yanayin abin da za ka tsinta, walau kuɗi, atamfa, azurfa, zinare, gwal, ya danganta da yanayin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka. Kai dai kawai ka kasance dai mai yaƙini da duk abin da aka baka, zuciya ɗaya ka yi shi, kar ka yi zaton cewa wannan abun ba daidai ba ne kuma sannan ba zai yi ba. To idan kana yi wannan kaɗai zai iya sawa asirin naka ba zai tashi ba. To amma da zarar an baka, to ya zamanto cewa eh, kana da yaƙini a kansa cewa eh, wannan abun fa eh gaskiya ne, kuma sannan ni ma kuma zan dace idan na yi shi. Sau tari jama'a da yawa mun ba su, wasu sun dace, wasu kuma ba su dace ba gaskiya. To wasu gaskiya suna da laifi. Ba zai yiwu a ce a baka sirri kuma ka dinga kokonto a kai ba. Idan kana kokonto, ka ga kenan baka sirri ma ba shi da amfani kenan, tunda har kana kokonto akan abu. To amma idan ya zamanto cewa kana da ƙarfin gwiwa a kai, to da zarar an baka, Allah da kana yi, za ka ga sirri ya tashi. Tunda duk sirrin da muka baku shi muna baku sirri ne mujarrabai, ba sirri ne na wasa ba. To don haka duk wanda muka bashi shi sai ya daure ya yi amfani da shi. Idan ka yi amfani da shi, in Allah da za ka ga amfaninsa. Mu dai buƙatar mu shine ku danna mana subscribers, kana ku danna ƙararrawa. To shine wannan shi sirri, in Allah da idan har kana yin sa tsawon sati gudan nan, to in Allah ya yarda zaka tsinci abin da kai kanka ba ka yi tsammanin cewa zaka tsinta ba. Domin wani fitarsa ta farko ma sai ka ga, dan akwai wani wanda na bashi wannan sirri ya amfani da shi, tashi wanda ya tsinta ba, ya tsinci kuɗi, zunzurutun kuɗi, naira 50,000 ya tsinta a ƙasa. To kaga wannan ya yi sa'a kenan. Domin to kai kuma ta yiwu ka tsinci fin haka ma, ko ka tsinci ƙasa da haka, ko kuma ka tsinci wani abu ba ma kuɗi ba, wanda abin da idan ka tsince shi zai sayi abin da kai kanka ba kai tsammani ba ma. To ya danganta. Shi ya tsinci 50,000, to kai kuma ta yiwu ka tsinci zinariya wanda za ka sai da shi 200,000 ko 300,000 ko ma fiye da haka. To kaga shi kenan. To wancan kenan. To kai ma sai ka dage, duk sirrin da za mu baka ka dage ka yi shi. To wannan sirrin kai kanka za ka ji daɗinsa. In ma har misali in kai ba za ka yi ba ma, to za ka iya ba wa wani naka ya jarraba. In ko kai a misali ko kai ɗan kasuwa ne wanda baka da samun sukuni na lokacin da za ka yi shi, to za ka iya ba wa wani makusancinka ka ce ya yi, tunda idan ya yi ya samu duk ƙaruwar ku ne da sauransu, ko wani abokinka ko wani haka naka ne. In aka ce makusanci, to ya danganta da yanayin yanda ka yarda da shi, za ka iya ba shi ka ce ga shi ya yi domin kai ma ka ƙaru. Yanzu ko a baya ko sirrin kasuwa da sauransu wanda muka babbayar, to kaga da yawa jama'a wasu idan muka ba su sai su ce su ba za su iya yi ba sakamakon ba su da lokaci. To amma da Allah malam muna so a mana, to kaga muna iya yi wa jama'a.
Mutum ya yi, mun yi wa mutane wasu a ƙasashe, ba ma a Nijeriya ba, ƙasashe da yawa wasu an yi musu kuma sun samu alfanu, sun samu dacewa a cikin wannan sirri. Mun yi buƙata ta biya kuma sun ji daɗin abun. To shi sa ma muke buƙatar duk wanda muka bashi sirri ya tabbatar yana yin sa, kuma sannan kana tura wa 'yan uwa shi. Duk wani mutumin da ya yi amfani da shi, na farko kai ma kanka za ka samu lada da wannan sirrin da ya yi amfani da shi. Sannan ta yiwu idan ka tura abin ya watsu duniya, mutum fin dubu ma su yi amfani da shi. To kaga mutum fin dubu, ka lissafa ko da lada ɗaɗɗaya kake samu, to idan ka sa ka lissafa kenan lada 1000 za ka samu fa. Lada 1000, kaga Allah ne kaɗai ya san yanayin yawan wannan ladan. Kai mutane, mu mutane, idan aka ce lada ɗaya, to baka san yawan wannan ladan ɗayan ba fa. Kai dai kawai an ce maka lada ɗaya ne. To ta yiwu mutane fin miliyan ma su ga wannan abin, kuma mutum ya shiga ya amfani da shi. Kaga abin kenan ya watsu, ko da bayan ba ranka ma, baka duniya, kana lahira, wannan ladan zai dinga zuwa maka cikin kabarinka. Domin an ce idan mutum ya mutu, akwai abubuwan da za su dinga bin sa a cikin kabarinsa, kamar gina masallaci, sadakatar jariya da sauransu. Kaga to shi ma wannan tamkar sadakatar jariya ne, tunda baka nan, to amma kuma abin zai dinga binka. To shi yasa idan ka mana subscribers ɗin mu shine babbar gudunmawa a gare mu, kuma sannan mu kanmu hakan yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa na sake sauke wasu sirrika daban, domin kullum a cikin bincike faranta muku rai ko mabiyanmu da kuma waɗanda za su shigo a nan gaba. Domin shine babban burin kenan. Kamar shafinmu na Facebook, akwai wakili wanda shi yake kula da wannan shafi. To kwanan nan nan ma baya ɗan jin daɗi ne, shi yasa ko ga kwata-kwata ba a sake sirrika. To ni kuma ni ne mai jagorantar wannan shafi namu na YouTube. To in Allah ya yarda za mu ci gaba da sake muku sirrika manya-manya waɗanda za ku yi amfani da su ku dinga jin daɗin gudanar da al'amuranku. Kamar haka akwai sirrin da na muku bayaninsa na bala'i, wanda idan ka taho ana bala'i a gari ko kana cikin garin, to in dai wannan ana bala'i a cikin gari ka kalli wannan sirri, to in Allah ya yarda za ka zo ka wuce ta cikin jama'a salin alin, babu abin da zai same ka. Haka za ka zo ka wuce, sai dai mutane su kalle ka, amma ba abin da suka isa su maka. To in Allah ya yarda shi wannan sirri za mu sake muku shi. Da yake na faɗa muku a baya cewa hatimi ne, dole ana buƙatar a ɗauke shi a hoto a sa muku shi yadda za ku fahimce shi, domin kullum buƙatar mu idan mun sake muku sirri ya zama cewa kun fahimce shi, kun fahimci yadda ake yi, ba sai mun zo mun ƙara bayani daga baya ba. To amma wani abin daɗin ma shine idan muka sake muku sirri za ku iya mana comment ku tambaye mu abin da ba ku gane ba, mu kuma Allah ya yarda za mu muku kyakkyawan bayani yadda za ku fahimci abin. Dama ai don ku muka yi shi, domin ku fahimta ku yi aiki da shi. Domin duk sirrin da muka ba ku shi mun yi shi mun fahimce shi, shi yasa muke so kuma ku yi shi ku ji daɗinsa, ku mana addu'a ta fatan alkhairi, domin addu'a nan ta bi mu har cikin kabarinmu ko da ba ma duniya. To shine babban abin da muke fata a gare ku kenan, domin duk daren daɗewa na tabbata cewa za ku tuna da mu. Dan Allah kar ku manta ku danna mana subscribers, kana ku danna ƙararrawa. Mun gode.